أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake haɗuwa a masallacin al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Sharhu Sunna na al-Imam Abu Muhammad al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 45 a karatun wannan littafi. Za mu tashi matsala ta 113. Mala ya ce: wal makasibu mutlaqatun, ma bana laka sihhatuhu fa huwa mutlaqun illa ma zahara fasaduhu. Barbahari yana ci gaba da bayani game da matsalolin da suka shahi kasuwanci da kuma matsalar da ta shahi cin halal da kuma nisantar haram. Ya ce wal makasibu, ababe na neman kuɗi, hanyoyi na neman kuɗi na kasuwanci da makamantansu, mutlaƙan, a sake ba ƙaidi. Ma ba na laka sihhatuhu, duk abinda ingancin shi ya bayyana gare ka a musulunci, to fa huwa mutlaqun, to yana nan a sake a matsayin halal, ka ci, ka yi unhwani da shi, ka nemi kuɗi ta hanyar shi ba matsala. Illa ma zahara fasaduhu, sai dai business ko kuma harkokin da fasadinsu, wato ɓarnarsu da rashin halaccinsu ya bayyana. Wato duk wata mu'amala wadda za ka nemi kuɗi da ita a babin kasuwanci ko a sana'ar hannu ko kuma hada-hadar neman kuɗi, dukkansu gaba ɗaya ƙofarsu tana buɗe matuƙar dai halaccinsu ya bayyana. Amma duk abin da ɓannar shi ta bayyana cewa ba halal ba ne, to wannan baya halatta kai mu'amala da shi. Wa in kana fasidan, idan kasuwancin ko kuma hada-hadar kana fasidan, ya zamanto lalataccen abu ne, haramtacce wanda bai da kyau, to ya khudhu minal fasadi, mutum za ka ci daga cikin lalataccen wannan harakar masikata nafsihi, abinda zai riƙe ma rayuwarka kada ka mutu. Kun san da cewa matakan da gare mu matakai ne guda uku. Akwai abin da yake halal, akwai abin da yake shubuha ne, akwai abin da yake haram ne. To asali za ka nemi halal ne, bai halatta ka ci haram. Idan aka shiga yanayi kunci yayi kunci, halal ta gagara, an kasa samunta, to sai a halatta ma shubuha, a ce ka mu'amalanci shubuhar, saboda halal ta gagara, ka shiga halin wuya. In aka zo inda shubuhar ma ta gagara, babu ta, tsantsar haramun ciya akwai, kuma ga kada yunwa, za ka iya mutuwa, za ka iya halaka, ko iyalinka za su halaka, to sai a baka damar ka ci haram gwargwadon abin da zai tseratar da rayuwarka. Shi yasa ya ce wa in kana fasidan ya khudhu min al-fasadi masikata nafsihi, zai ci gwargwadon abin da zai tseratar mai da rayuwar shi ne. Kamar yadda da a ce mutum yana cikin balaguro, ba abinci na halal ya ƙare, ba shubuha, mushe ne kawai gaban shi, idan bai ci ba zai iya halaka. To dama Allah ya gayi a cikin Alƙur'ani cewa illa matturittum, sai abin da tilas da dole ta kai zuwa gare shi, to sai ka ci wannan mushe ɗin da yake haramun ne don ka tsira da rayuwarka. An fahimci wannan? Wala taqulu, kada mutum ya ce atrukul makasiba, ni zan bar harkar neman kuɗi da kasuwanci da business da ayyukan hannu, wa akhudhu ma a'tawni, in wadatu da abinda mutane za su rinka ɗan min suna bani.
Wannan ya ci karo da tarbiyyar sunna. A tarbiyyar sunna babu zaman kashe wando, ka zauna baka sana'a, baka da hanyoyi da ƙofofin da dukiya ke shigo ka, ka ce kai ka zauna kana jiran sadakar da za a bayar fi sabilillahi. Waɗanda dai suka yi kowa daraja daga cikin Adam su ne wa annabawa. To daidai da annabawa suna da sana'o'i. Annabi alaihi salatu wassalam bai zauna ya ce a matsayin shi ne annabi ba alaihi salatu wassalam, ya ce baya wata haraka a rinka kamai sadaka yana ci daga mutane. An fahimci wannan? Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kiyo. Sannan ka kalli sahabbai su Abubakar Siddiq, su Abdurrahman ibn Auf, su Uthman ibn Affan, in kasuwa ne. In ka kalli irin su Abu Talha al-Ansari radiyallahu anhu, manoma ne, harkar noma suke, dabino suke da gonaki na dabino da abin da ke kama da wannan. In ka kalli Khadija radiyallahu anha, kasuwanci take yi. In ka kalli waɗansu mata daga cikin sahabbai irin su Zainab, saƙa da sana'ar hannu da mata ke yi su suke yi, suna samun kuɗi. To da haka wala taqulu, kada ka ce atrukul makasiba, zan bar harkar business da kasuwanci. Wanda asalin waɗanda suka kawo wannan bid'ar a musulunci su ne sufaye. Suka ce kasuwanci ya lalace, mutane na cin haram, shubuha ta shiga a kasuwanni, haram ta shiga, riba ta shiga, rashawa ta shiga. Sai suka keɓance a wurare a yankuna na Kufa da sauransu, suka tattaru ba abin da suke sai ibada. Amma kuma bai hana in ya ganka da kuɗi ya miƙo hannu ko yana jiran ka kawo mai sadaka. Kasuwancin da ya ce haramun ne, neman kuɗin da ya ce an lalace ba kyau, ba iya samun halal, ya dawo ya tare. Kuma in ka je kai wannan aikin sai ka kawo mishi abinci kuma ya ci. Wannan tarbiyyar ce ta saɗaɗo ta gangaro har ta zo ta shiga a malaman zaure da malamai na tsangayu, suka bar aiki, suka bar sana'a, suna zaman jiran idan gidajen mutane aka yi abinci aka ida, wanda aka raga sai a tattaro aka gidan malam. Wanda da wannan aka rosa kimar ilimi da kimar malanta a ƙasashenmu. Za ka ga malami baya da walwala, ba abinci mai kyau, ba mahallin zama mai kyau, ba tuha masu kyau. Hasuli ma gama garin mutum ne zai sa tuha, ko ɗan kasuwa ko mai kuɗi ko ma'aikacin gwamnati. In sun tsuha ta kai matakin da shi yana jin kunyar a gan shi da su, sai ya ce a kai ma malam. Idan 'ya'yan shi sun ci abinci sun raga, sai a tattaro da wanda ya raga da wanda matar shi ta raga da wanda 'ya'yan suka raga, sai a juye a kwano ɗaya sai a tura gidan malam ko a ce a kai ma almajirai. Shi yasa Ibnul Jauzi a cikin littafi Saidul Khatir za ku ga a fasuluka daban-daban yayi ta bayani game da neman kuɗin malamai da kuma cewa ana suna fama da matsalar ƙasƙanci ga malamai saboda malamai na da talauci. Ko idan suna ƙarƙashin shugaba wanda yake ba su abinci da abin sha, to zai ribaci wannan don su rinƙa mai fatawar da shi yake so. Idan suka dawo suka zauna ƙarƙashin wani mai kuɗi, har yanzu kuma wani ƙasƙancin ne. Da haka sai zamanto malamai ba su da independence, ba su cin gashin kansu, ba su da istiklali. Wannan yasa sai aka rinƙa musu walaƙaici, sai a rinƙa juya malami yadda ake. Wai sai ga mutum dan yana baka zakka, baka isa kai fatawar cewa aikin da yake iri kaza baya da kyau ko nau'in sana'ar kaza da yake haramun ne, saboda yana tsoron in aka zo rabon zakka kada a bashi. To me ya kawo wannan kaskancin? Shine lokacin da waɗansu daga cikin malamai suka ƙaurace ma kasuwanci. Na'am, a lokacin tsarin magabata a gwamnatoci na musulunci da aka yi, malamai da masu jihadi da sauran masu ɗawainiya a cikin al'umma suna da albashi a cikin me? A cikin baitul mal ake biyan su. To amma yanzu ba wannan tsarin a mafi yawan ƙasashen duniya. To in ka zauna ba gwamnatin da ke biyan ka, kuma ba ka da wata sana'a, Ta kasuwanci, baka da aikin hannu, ina za ka samu kuɗi? Dole kai kaskanci. Kuma ni ina baku wani tabbaci, da yawa daga cikin malamai da kuka sun zama 'yan danhwara, rishin sana'a na daga cikin abin da ya ja musu wannan. Waɗansu lalurori da yawa da malamai suka ɗora ma al'umma wanda ba su da asali a musulunci, talauci da shi ya kai suka sa shi. A ce in za a yi mazanen suna akwai kuɗin malamai, in za a yi ɗaurin aure akwai kuɗin malamai, in aka yi mutuwa suka zo saukar ƙur'ani akwai kuɗin malamai. Wannan ba aya ba hadisi, ba inda za ka gane shi a karatun fiƙihu. Amma me yasa suka ƙirƙiro shi? Saboda talauci ne da rishi. Haka ƙohohi da yawa da yau ustazai suka buɗa, zurfafawa da huce gona da iri a cikin matsalolin ruqya, da zurfafawa da wuce gona da iri a matsalolin magunguna, da sa kai buɗe farmasi ɗin da baka san komai game da magani ba, da naɗa kai a matsayin likita da ake samu daga matasa, ba abin da ya ingiza su ga wannan sai mai rashin sana'a. Da yawa da suke wa'azi suna karɓan kuɗi da sunan gina gidan marayu ko gina makaranta ko rijiyoyi ko tallafa ma marayu, ko da sunan za a je wa'azi a garuruwa, ko da sunan za a sayi mota, daga baya su wawashe kuɗin, ba abin da yake kai su ga wannan. Galibin su ba su da sana'a ci. Idan kai kana da sana'a, kana samun abinci mai kyau, abin sha mai kyau, tuha masu kyau, zaka ga baka sha'awar abin da ke hannun wani. Amma idan ka tashi da safe baka da nakari, dole za ka yi sha'awar abin hannun wani. In baka da sana'a, baka da aikin yi, to mai ɗan dama-dama shine za ku ga bashi ya mai yawa. Ya zo wancan shagon ya ci bashi, ya ruhe wannan ƙofa don baya da abin da zai biya. Bai biya bashin jiya ba, saboda bashin jiya ya magance matsalar jiya ne da shi. Yau kuma akwai sabuwar matsala, sai ya nemo mata bashin kanta. Gobe ma tana da tata matsalar. Wata zai zo ya mutu a ce kuɗin haya, za a yanke wutar gidan shi, akwai buƙatar kuɗin ruwa, matar shi za ta kwanta ba lahiya, ko shi ko 'ya'yan shi, akwai buƙatar sutura, akwai buƙatar buhun shinkafa. To da yawa daga cikin ɗalibai wanda suka samu kansu a wannan halin, wannan rashin sana'ar na daga cikin sabubba ne. Akwai mutanen da ni na san su sun shiga wannan halin, wanda a farkon sanin da na yi musu mutane ne masu taka tsantsan da gudun haram da danhwara. Amma rashin sana'a da rashin albashi da rashin aiki ya kai su daga baya suka zamanto in kai sakaci ko ƙarya za su iya maka su danhware ka don su karɓi abin hannunka. Don haka ya dace ga malamai da ɗaliban ilimi musamman su kare mutuncin iliminsu ta hanyar yin sana'o'i, tunda Allah bai haramta ma yin sana'a ba. Kuma ba a yadda ta ce in malam ne ke kasuwanci ba za a ci riba ba. Kuma in kai ke da kuɗin ma, ka yi sanin ina ya kamata, ina ya dace a zuba su. Yanzu idan malami ya zo yana wa'azi, an yi yunwa, talaka na cikin tsanani, jama'a a ciyar da talakawa, a raba shinkafa ko masara, talaka na cikin buƙata, sai sun ga dama za su yi. Amma idan kana da kuɗi, sai daga ka jera tirelolinka ana raba ma talakawa, ko baka ja aya ko hadisi, wannan ya isa. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ya wadatar. Idan ka zo ka ga wani wurin da ana buƙatar gidan marayu, ba sai ka musu shawara, kuɗin kawai za a ka cire ana aikin. Idan masallaci na buƙatar gyare-gyare, sai an ga ka cire kuɗin kawai. A lokacin kuma kowa za ka iya gaya mai gaskiya, kuma wani ko dan sadakar da kake zai matso ya karɓi da'awar. Amma idan ya zamanto malami shine hannun shi a ƙasa, gama garin mutane su ne hannunsu ke sama, to duk wanda yake baka abin duniya yakan yi wahala ka iya tasiri kan shi 100%. To da haka kada mutum ka ƙaurace ma kasuwanci ka ce wa akhudhu ma a'tawni, kawai zan karɓi abin da mutane za su rinka bani. Yace lam yaf'al hadha as-sahaba, sahabbai ba su yi wannan ba. Su Uthman 'yan kasuwa ne, su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, su Abdurrahman ibn Auf da makamantansu. Walal ulama'u, haka malamai ba san su da wannan ba ila zamanina hadha, zuwa wannan zamanin namu. Barbahari yana cewa malamai tun daga zamanin sahabbai har zuwa zamaninsu ba su irin wannan zaman banzan.
Na suna jiran a kawo sadaka ko a kawo hadaya ko a kawo zakka ko taimako. Malamai ba san su da wannan ba. Imamu Ahmad ya taso a cikin rishi da talauci, kuma ya rayu a cikin shi, amma daidai da kuɗin da gwamnati ke raba malamai baya karɓa, kuma yana da buƙatar su bai karɓa, saboda ganin yake in dai ya fara karɓa to ya fara sai da 'yancin shi kenan. Da haka Imam Ahmad bai karɓa. Karanta tarihin su Abdullahi bin Mubarak, za a gansu malamai ne 'yan kasuwa masu kuɗi. Karanta tarihin su al'imamu Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi, malamai ne 'yan kasuwa. Karanta tarihin su Laisu ibn Sa'ad. Laisu ibn Sa'ad mai kuɗi ne, amma Imamu Zahabi a cikin tarjamar shi yake kawo asar daga magabata cewa duk kuɗin Laisu ɗan Sa'ad bai taɓa hudda zakka ba. Me sirrin haka? Kuɗin kamin shekara ta dawo ya watse su, saboda duba yake a gari kaza akwai malam kaza, sai ya ce ka zauna ka karantar, mu za mu ɗauke nauyinka. A gari kaza akwai malam kaza, sai ya ce kar ka je kasuwa, dan mu kasuwancin ya ƙwace mu, ba mu iya zauna mu karantar yadda ya kamata, da haka kana da albashi kaza a wajen mu. Da haka kamin shekara ta kewayo duk kuɗin ya rabe, abinda zai rage a hannun shi bai kai zakka. Amma da yake yana yi saboda Allah, sai ga ko ya watsa kuɗin, sai ga kuma Allah ya dawo da su. Imamu Malik duk shekara shi ke ɗaukar nauyin Imamu Malik, albashin shekara yake tura ma Imamu Malik, dinari 500 yake tura ma Imam Malik duk shekara. Wata rana da bashi ya ma Imam Malik yawa, ya rubuto mai saƙo, ya ce mishi bashi ya yi min yawa. Kuɗin da ya tura mai sai da ya linka mai linkin balinkin abin da ya saba bashi. Ya ce ka biya bashi kuma ga kuɗi ka je ka ci gaba da harkokinka. Wa yake wannan aiki? Allaisu ibn Sa'ad, a matsayin shi na malami da yake da kuɗi, shi ya san wa ya kamata a tallafa ma. Amma yau idan ka zo kana huɗu ba kana wazi kace a taimaka ma ɗalibai, a taimaka ma malamai, duk sai ka gama jan ayoyin da hadisin da duk bayanin falalar, fassara guda ce zai ma, sai ce kai ne kake so a ba. Haka ne da Allah ko ba haka ba? Da yawa haka ne. Amma in kai ke da kuɗin, ni yanzu ina da kuɗi ko bayan malamai da ɗalibai ko maraye ban ce ma zan taimaka mai ba, ba lalle ba ne. Saboda ina ganin akwai masu sun yadda da su taimaka marayun, to su riƙe marayun. Amma ga waɗansu marayun na uwa da uba da kaka, amma kowa ya ƙyale su. Shi ne malamai. Za ka isko malami ne bai da buhun shinkafa guda a gidan shi, amma zai karantar da asuba, zai karantar da rana, zai karantar da marice, da yamma da dare. Kuma dukkan waɗanda yake karantawa ba 'ya'yan aljanu ba ne, bil'adama ne. Ubanninsu na kasuwanni, mazansu na kasuwanni, 'ya'yansu na kasuwanni, amma ba su ba shi haƙƙin shi, kuma ya daure yana yi haka ɗin. Shi yasa kuke ganin waɗansu malaman in ta yi zagi, in suka rufe makarantar sai ila yawmit tanadi ba su ƙara buɗa ta. Na taɓa ba ku kissar wani malamin da ya zauna yana karantar da, na san shi ne ba wai shi da shi ta bace, ya zauna yana karantarwa, yana limanci, ya sadaukar da dukkan lokaci saboda addini. Akwai mai kuɗin da ke mishi albashi. A ran nan sai matar shi ta yi rashin lahiya, tana asibiti, ya zo ya gaya ma alhajin, ya ce babu kuɗi, amma shi yanzu alhormar da yake so ramce cikin albashin shi. Sai ya ce mishi wata bai mutu ba, kuma shi bai da kuɗi. To har zaman nan da kake bai koma masallacin ba, har zaman nan da kake bai koma masallacin ba, kuma tuni ya ruhe makarantun. Marabina da shi ya buɗe kasuwanci, kuma kasuwancin na ja, yana samun kuɗi, amma yanzu wannan kuɗin da yake samu asali unhwanin kan shi ne. Amma wancan karantarwar da take ina take yanzu? Wani lokaci sai dai in ina kallon waɗansu gidajen talabijin, sai in ga an wano cikin masu sauran darasi, sai in gan shi yana zaune a majalisin wani malami yana saurare, amma shi ya bar karantarwa. To kuma irin suna nan da yawa. An fahimci wannan? Da haka Lais ibn Sa'ad sai zamanto yana taimaka ma malamai. Wata rana Imam Malik sako ya tura mishi, ya ce za mu saka yar mu lalle, muna da aure. To a lokacin za a yi aure a kota al'ada da yake galibi ba sabin tuha mutane ke sai sauransu, kowa a gida kowa yana rina tuhon shi, rini yake yi, mai tsohon kaya ya sake musu kala da sauransu. To ana nan sai Imam Malik ya gaya mai, Raƙumi 500 ya turo mai na kayan rini. Ya ce aje kawai duk mai buƙatar rinin a garin a yi mai. Imam Malik ya ce suka yi rinin kaya, sauran abin da ya rage ma sai suka kai kasuwa suka sai da aka samu kuɗi aka sa aljihu. Saboda malami ya san kimar malami. An fahimci wannan? Amma kaga yanzu maraya, kowa ya san maraya yana buƙatar taimako, kuma akwai masu yi. An fahimci wannan? Da haka maganar da ni ne, kar ka ɗauka cewa na ce a taimaka marayi haramun ne. A ni abin da nake kallo daban. Yawa, ai musuluncin gida gida ne. In wani ya riƙe can, wani ya riƙe can ko, to ni ina da kuɗin malaman ne zan riƙe, maraye kuma ya takan shi. An fahimci wannan? Yawwa, in kuma yana so ya samu taimako to ya zan ɗalibi. In maraicin ka kaɗai bai isa, sai ka zan ɗalibi, sharaɗin kenan. Wa qala Umar, Umar ya ce kasbun fihi ba'du daniya. Ku ji wannan ka'ida, neman kuɗi wanda adda ƙasƙanci khairun min alhajati ila nas, ya hima alheri ka buƙatu zuwa ga mutane. Me ma'anar wannan magana? Idan zama wanzami a garinku ƙasƙanci ne, ko yankan harce a garinku ƙasƙanci ne, ko dako a garinku ƙasƙanci ne, ko wanki da guga ƙasƙanci ne a garinku, to ka yi wannan ƙasƙancin ya yi sauƙi da mutunci sama da ka zauna kana jiran mutane su taimaka ma. Wannan shi ne abin da Umar bin Al-Khattab yake ni. Malai ce salawatul khamsu ja'izatun khalfa man sallaita khalfahu. Salloli guda biyar ja'izatun, ya halattattu ne a yi su, khalfa man sallaita khalfahu, a bayan duk wanda za ka yi sallah din daga cikin musulmai, illa an yakuna jahmiyan, sai in mutumin dan bid'ar jahmiya ne. Muka ce yan jahmiya su ne mabiya Jahamu ibn wa? Jahamu ibn Safwan. Ya ce me yasa ba za ka bi jahmiyi sallah ba? Ya ce fa innahu mu'attilun, saboda yana daga cikin masu kore ma Allah siffofi. A wajen 'yan jahmiya Allah bai da suna ko ɗaya, kuma Allah bai da siffa ko ɗaya. To kenan ka me sun siffanta Allah da tawaya kenan. Saboda duk abin da ko kuma za ka iya sun ce babu Allah, saboda duk abin da akwai to yana da siffa, amma suka ce Allah bai da siffa. Da haka malamai suka yi fatawa suka ce aljahmiyatu kuffarun, yan jahmiya kahirai ne. To kaga gini kan wannan, tunda bid'ar su mai kahirtar da su ce, to ba in sallah bayan su kenan. To wannan kenan zai baka ka'ida, duk mutumin da malaman musulunci sun yi fatawa suka ce arne ne, to ba abin shi sallah. 'Yan jahmiya ba abin su sallah. 'Yan Kala Ƙato, ko ka ce 'yan gungiya, ko ka ce 'yan tatsi ne, ko masu cewa su 'yan ƙur'ani zalla ne, waɗannan malaman musulunci sun yi ittifaƙin kahircinsu, da haka ba abin su sallah. Ko 'yan shi'a rawafid, ko 'yan ismailiyya batiniya, waɗannan malamai sun yi fatawar kahircin masu wannan aƙidar, da haka ba abin su sallah. Ko wanda ya ƙudurce aƙidu na Tijjaniya, ku ji abin da na ce, wanda ya ƙudurce aƙidu na Tijjaniya, kamar yarda da cewa duk komai Allah ne, ko Allah yana saukowa cikin bayi, ko yadda da cewa ƙahar salatul fatih guda ɗaya tana daidai da ƙur'ani 6,000, ko yarda da cewa waliyai sun san gaibu, waɗannan duk aƙidu ne na kahirci, mai su ba abin shi sallah. To amma wanda yana bida'a amma bid'ar shi bata kahirtar da shi ba, kamar misali ɗan tabligi, daga cikin wanda ba su bautar kabari daga cikinsu, kawai dai sukan taru a masallaci su yi sati ɗaya ko su yi kwanan su 40, sai suka yi iƙama suka tsayar da sallah, sai ka bi su, to sallar za ta inganta in ba mai aƙidar kahirci ba a cikinsu. Ko waɗannan galabaitattu masu cewa su 'yan Tijjaniya ne, mafi yawan su a ƙasanmu ba 'yan Tijjaniya ba ne, kawai supporter ne na Tijjaniya. Wani bai taɓa sanin kawai shi Tijjanin ne, kuma Tijjaniyar ma an ce mai salati ne da yi ma annabi yin salati ne da istighfari da kalmar la ilaha illallah da yi ma iyaye biyayya da barin shan taba. Shi wannan ce Tijjani. Kaga wannan musulmi ne, in ya zo ya tsayar da sallah, in dai ya iya sallah zaka bi shi sallah. An fahimci wannan?
Kenan sharuɗan guda biyu ne: wanda zai yi sallah din ya zamanto musulmi ne, bai da biɗa mai kahirtar da shi. Amma ko da yana da biɗa wadda ba ta kahirtar da shi, to zaka iya bin shi sallah. Da kuma sharaɗi na biyu, ya iya sallah. Don kun san 'yan gargajiyar da ke ƙasashenmu da sauran 'yan bid'ar da ke ƙasashenmu, ba ana ƙin bin su sallah ba ne don sun kahirta, don ba su iya sallah ba ne. Wani in ka ji yana Fatiha, za ka ce mota ce ta yi hatsari, gaba ɗaya zai kaririya ta. To kaga irin wannan ba zan bi shi sallah ba. Saboda me? Ba dan ina shakkun musuluncin shi ba, a'a, dan bai iya karatu ba, shi yasa ba za ni bi shi sallah ba. To amma wannan ya sha bamban da babin sabo wanda ba biɗa ba. Kamar mutum ne yana shan giya, ko mutum ne yana sata, ko mutum ne fasiki ne. To waɗannan ana bin su sallah ko ba a bin su? Fatawar Malikiya suka ce duk wanda aka san shi da fasikanci, to ba a bin shi sallah. Wanda wannan fatawar ta ɓangaren ingancin sallah, na'am, sallah na inganta, amma saboda fasikancin da mutum ya bayyanar, to bai kamata a bashi limanci ba, saboda limanci abu ne mai daraja a musulunci, saboda Annabi liman ne alaihi salatu wassalam. To ka san ko bai kamata a ce magaji ko magadin Annabi alaihi salatu wassalam ya zama to fasiki ba. Da haka duk wanda kun san shi da yana danne 'ya'yan mutane, yana zina, ko liman bai zo ba, kar ku bashi gaba, ya tsaya cikin mamu. Ko an san shi yana shan taba, ya ce ya tsaya cikin mamu. Ko an san shi mashayi ne, to ya tsaya cikin mamu. In ya bada sallah ta yi ko ba ta yi ba, ta yi, amma kar a bar shi ya bada sallah ne, saboda kada ya zamanto masu ababe na fasikanci ko ababe na sabo suna samun irin wannan matsayi na darajantawa cikin al'umma. Sai ya ce wa in sallaita khalfahu, in ka yi sallah bayan ɗan Jahamiyya ko bayan duk wani mutum mai aƙida ta kahirci, fa'id salataka, to ka maimaita sallarka. Wa in kana imamuka yawmal jum'ati jahmiyan, idan kana da limami wanda yake da aƙidar jahmiya, wato ko kana da liman wanda yake da aƙidar kahirci, wa huwa sultanun, kuma shine sarkin garin. Ababai biyu sun haɗu, shine liman kuma shine sarki. Kaga in ka ce ba za ka yi sallah bayan shi ba, to ka tado da tarzoma, don ta yuyu ya ainihin cutar da kai ko ya cutar da Ahlus sunna, saboda biɗa ta samu wurin zama har ma tana shugabanci a garin. To anan ya za ka yi? Sai ya ce fasalli khalfahu, ka je kai sallah bayan shi, amma sallar ba ta yi ba, kawai za ka je kai ne don ka tsira da kanka. Wa a'id salataka, bayan haka sai ka maimaita sallah. Sharaɗin yin haka shine me? Shine liman kuma shine shugaba. Amma idan ba liman bane, idan ba shugaba bane, kawai dai a garinku ne yana limanci, ba shugaba bane, to ba fa'idar ka je ka bi shi ka maimaita sallarka. Kawai ka je kai sallarka, ku kawo masallacinku na daban. Kamar yanzu irin garuruwan da zaka isko akwai 'yan bid'an da an ma san su da mushrikai ne. Misali, garinku ne amma limamin ɗan Shi'a ne, kuma juma'a guda gare ku tak, to ya waje ba akan ku buɗe sabuwar juma'a, saboda ɗan Shi'a zindiki ne. Ko ɗan tsubba ne limamin garinku, an san shi yana duba, yana bugun ƙasa, ko yana da allon ƙarhe, yana ma aljannu yanka, kuma shi ne limamin. To wannan sai a mai tawaye, sai ku nemi masallacin kanku, ko in ta sauwaka kuna iya cire shi limanci, sai a cire shi. In kun ba za ku iya cire shi ba, to kana da 'yanci ka je ka buɗe masallacinka na kanka, ko da a ƙarƙashin gwamnatin demokarasi ne ko yanzu duk ba ita ce ake wama da ita ba. Sai ka ce to a demokarasiyance ɗin da kuka yi imani da ita, to ina da 'yancin yi addini na, da haka ban yarda da wannan masallacin, za mu yi namu. Wannan ita ce ka'ida. An fahimci wannan? Wa in kana imamuka min sultani wa ghairihi sahiba sunnatin, idan limaminka ko limaminku na garinku min sultan, wanda yake shine sarkin garin, wa ghairihi, ko kuma ba ma shine sarkin garin ba, amma sahiba sunnatin, ahlus sunna ne, fa salli khalfahu, to kai sallah bayan shi.
La tu'id salataka, kada ka maimaita sallarka, saboda maimaita sallah din a nan saba ma sunna ne. Wal imanu bi anna Aba Bakr wa Umar fi hujrati Aisha, imani yana daga cikin aqidar Ahlus sunna. Muna imani cewa bi anna Aba Bakr, cewa shi Abubakar, wa Umar da Umar, dukkan su fi hujrati Aisha, suna a cikin ɗakin Aisha, a nan aka binne su, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tare da Annabi alaihi salatu wassalam, qad dufina hunalika ma'ahu ko hunaka ma'ahu, can aka binne su su biyu tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Fa idza ataita alqabra, da haka idan ka zo kabarin Annabi alaihi salatu wassalam, fattaslimu alaihi ma wajibun ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yi musu sallama ya zama dole a kanka bayan ka yi ma Annabi sallama. Nan malam yana raddi ne ga 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a kun san ba su yarda da Abubakar ba, ba su yarda da Umar ba. Duk ɗan Shi'a a duniya, in dai ɗan Shi'a ne, musamman ɗan Isna Ashariya, wanda su ne gare mu a yanzu nan, 'yan Imamiyya ko ka ce 'yan Ja'fariya, 'yan limami 12, 'yan Rawafid, in ya ce ma ya yadda da Abubakar da Umar, ka buga Ƙur'ani in kana so, ƙarya yake. Kawai tuƙiyya ce zai maka. Kun san a tarihin musulunci ba waɗanda a aƙidarsu aka san su da tuƙiyya kamar 'yan Shi'a. Shi musulmi inda yake tuƙiyya shine a tsakanin shi da kahirai, inda yana ji makan shi tsoron a halaka shi. An fahimci wannan? La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya, har zuwa ƙarshen ayar. Asali musulmi bai riƙon kahiri ya maida shi abokin soyayya. To amma sai musulmi ya zamanto yana rayuwa inda kahirai ne, kuma akwai barazana ta rayuwar shi akan shi, sai Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa. To nan sai kai aiki da tuqiyya dan ka tsira. Kahirai ne sun rutse ka, suka ce ko ka zagi musulunci ko su kashe ka. To an baka dama ka zagi musulunci dan ka tsira, ko kuma ka ɓoye musu aƙidarka ta musulunci, kar su gane kai musulmi ne, don kada su halaka ka, baka da iko a kansu. To amma su 'yan Shi'a tsakanin musulmai suke tuƙiya. Da haka sai ka ga waɗansu daga cikinsu, ko dai don sun ga ba su yi ƙarfi ba inda suke, ba su da ƙarfi, ko kuma don ababin siyasa, kamar yadda Khomeini ya yi ta ruɗuwar musulmai, sai ya nuna cewa ai dukkan al'ummar musulmai abu ɗaya ne, saɓanin na cikin gida ne, bai kai a tayar da hankali a kai ba. To wannan tuƙiyya ce. Amma duk ɗan Shi'a ya sani da cewa a wajen shi Abubakar kahiri ne, Umar kahiri ne a wajen shi, Aisha a wajen su kahira ce, haka Hafsa. To dan haka in ya zo kabarin Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi kadai zai yi ma sallama alaihi salatu wassalam, ba zai ma Abubakar ba, zai ma Umar ba. To shine Barbahari sai ya dawwana a nan, ya rubuta cewa mu kuma Ahlus sunna a aqidar mu, in ka zo ka gaida Annabi, to su ma sai ka musu sallama. Kuma ku dubi wata karama wadda Allah ya ma waɗannan sahabban, yadda suka rayu da Annabi a duniya alaihi salatu wassalam, haka kuma Allah ya haɗa su a ɗaki ɗaya kabarin su yake, kuma har lahira tare za su tashi. Da haka wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Da haka fa idza ataita al-qabra fattaslimu alaihi ma wajibun ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya tabbata daga sahabbai suna yin haka, irin su Abdullahi bin Umar da makamantansu, in suka zo suka gaida Annabi alaihi salatu wassalam, to sai kuma su yi masa habbai sallama. Sannan kaga in ba dan Shi'a yana butulu ba matsiyaci, Aishar da kake gaba da ita, to me zai kaka kuma ɗakinta? Ku dubi da Allah ya tashi ƙara karrama Aisha, radda Annabi ya rasu ranar girkinta ce alaihi salatu wassalam, kuma a ɗakinta, kuma tana rungume da shi, kuma yawun shi da nata sai da suka haɗu, kuma aka binne shi a ɗakinta. Wanda wannan girmamawa ce da Allah ya ma Aisha radiyallahu anha. Malai ce wal amru bil ma'ruf, umarni da alkhairi, wan nahyu anil munkar, da kuma hani daga abin da yake mumuna, wannan wajibin, wannan wajibi ne. Hadisin Abu Sa'id da ke cikin Sahihu Muslim ya tabbatar da wannan. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man ra'a minkum munkaran, wanda duk ya ga banna daga cikin ku, falyughayyirhu bi yadihi, to ya canza ta da hannun shi.
Fa in lam yastati, in bai iya canza ta da hannu, fa bilisanihi, yayi bayanin ta da harshen shi. Fa in lam yastati, idan baya da ikon bayani da harshe, to fa bi qalbihi, ya kyamaci wannan abu. Shi yasa nan Barbahari ya ce umarni da alkhairi da hani daga sharri wajibi ne, illa man khifta sayfahu, sai wanda kake jin tsoron takobin shi. Mutum ne in kai mai wa'azi zai danna kai ya yanka ka, aw asahu, ko ka ji tsoron sandar shi, to an maka sassauci. Amma in kai irin su Imamu Ahmad ne, to sai ka sai da ran naka, a ce za a yi bayani, Allah shi daga baya ku yanka ni. An fahimci wannan? In ka ba za ka iya ba, to an ma sassauci. Kun san mutane a babin da'awa kashi biyu suke. Akwai wanda bulala, kurkuku, sanda, yanke albashi, suka, yanka, kisa ba su sa ya da baya. Amma wani da ya ga an zare takobi sai ce a daman wasa ce nake, na dan gwada ne in gani in abin ba zai huce ba, to illa kilan salaman salama, kowa ya zauna lahiya a bar maganar. Amma ku dubi al-Imamu Ahmad a zamanin shi da aka jarrabi malamai da wannan mummunar aƙida ta yada cewa Ƙur'ani halitta ce, Imamu Ahmad ya ce sam, duk wani malamin da ya karɓi wannan da'awar, ko da da sunan tauriya, ko da wanda suka yi tauriya, Imamu Ahmad gaba ɗayansu ya yanke alaƙa da su, gaba ɗayansu, kuma duk hadisansu ya yi watsi da su, sai 'yan kaɗan daga cikinsu wanda ya ɗan kawar da kai daga hadisansu. Su Yahya ibn Ma'in duk kaurace musu Imam Ahmad yayi. Baya da lahiya ya zo kamai ziyara, da ya shigo suka yi ido huɗu sai ya juya ya kalli bango har ya bar wurin bai waiwayo ba. Aka ce ya Imamu Ahmad, mutanen nan takobi suka gani, an ce za a zubar da jininsu. Ya ce ire-irensu idan ba su daure ba waye zai daure? Da aka yi ce ba ya da wata alaƙa da su, duka yanki alaƙa da su, tare da cewa shar'ance suna da uzuri. Amma shi Imam Ahmad abin da yake kallo, idan kana da uzurin kai ka tsira, aƙidar gama gari na lalacewa, to me unhwanin ka rayu? Babu fa'idar ka rayu, mutane na ɓacewa. Shi yasa shi sai ya ƙi karɓa. Wa taslimu ala ibadillahi ajma'ina, in ana sallama kuma ana yin sallama ne ga dukkan bayin Allah gaba ɗaya. Nan me yake nufi da bayin Allah? Musulmi. In kana sallama, asuli musulmi ana mishi sallama. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa taqra'u salama ala man arafta wa ala man lam ta'rif, da wanda ka sani da wanda baka sani ba daga cikin musulmai dukkan su ana musu sallama. Sai in musulmi ya lalace ya zo da bid'a, to dan a ladabtar da shi sai a ƙi mai sallama ko a ƙi karɓan sallamar shi. Wannan babi ne na ladabtarwa daban yake, babi ne na alhajru dan a ladabtar da shi. Amma wanda ba musulmi ba, to baka fare mai sallama, kamar ba yahude ko ba nasari, ka zo ka isko taron kiristoci ka ce musu assalamu alaikum, ba su cancanci haka ba. In ta kama sai ka gaishe su, to haɗa su da bonjour, ko ina yini, ko ina kwana, ko an tashi lahiya. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce la tabda'u Yahuda wan nasara bis salam, kar ku ware ma Yahuda da nasara sallama. Wa man taraka salatal jumu'a wal jama'a fil masjidi min ghairi uzrin fa huwa mubtadi'un. Al-Imam al-Barbahari ya ce duk wanda ya bar sallar jam'i, ya bar sallar jama'a a cikin masallaci, min ghairi uzrin, ba tare da uzurin da shari'a ta yadda da shi ba, to fa huwa mubtadi'un, dan bid'a ne. Saboda me? Su Barbahari yan bid'a suka sani da wannan al'adar. Kuma ko a yanzu zai yi wahala kaga mutumin da bai sallar jam'i tare da musulmai, bai sallar juma'a tare da musulmai, kuma baka isko shi dan bid'a ba. Zai yi wahala. Saboda haka wannan asuli ɗabi'a ce ta yan bid'a. Yanzu mu a zamanin mu kamar yan tsubbo su aka sani wannan ɗabi'a. Sai a ce wani malam ne amma bai sallar jam'i, kuma bai zuwa cikin musulmai ya sallar juma'a. Saboda me? Saboda yana ganin cewa waɗannan musulman Ahlus sunna ne. Ku dubi misalin Sayyid Qutb. Sayyid Qutb, kamar yadda wanda suka rayu da shi suka rawaito daga gare shi, kamin ya mutu har sallar juma'a ya bari tare da musulmai. Saboda a wajen shi duk ƙasar ya kahirtar da limammanta, halla da ne bai bari ba, ya ce dukkan sun yi ridda. Wallahu ta'ala musta'an. Wal uzru, abin da uzurin da ke ba mutum Hanzarin da ba zai zo juma'a ba ko sallar jam'i, ya ce kamar la taqata lahu bil khuruj ila al masjid, kamar yana fama da rashin lahiyar da ba ya da ikon zuwa masallaci, aw khawfin min sultanin zalimin, ko yana tsoron wani azzalumin shugaba. Kun sa musamman a da za ka yi samun shugaba ne dan bid'a ya kuntata ma wani Ahlus sunna ko wani malamin sunna, sai ya yi shele ce duk inda aka gan shi a gwada mai shi, ko duk inda aka gan shi a gaya mai, ko duk inda aka gan shi a kamo shi. To daga cikin wuraren da ake sa ran a camke shi ai su ne wuraren jami'i, saboda malaman sunna ba su watsi da sallar jami'i. To musamman ranar juma'a, kuma a waɗancan lokutayya galibi masallatayya ba su da yawa, wani garin ma masallaci ɗaya ne. To sai a watsa jami'an tsaro ranar juma'a a neme shi. To kenan kaga an bashi uzuri sai ya laɓe kada ya zo juma'a ɗin. Wa ma siwa zalika, abin da ba irin waɗannan uzurukan ba, fala uzur lahu, to mutum baka da uzuri. Idan dai zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, hadisi ne a Muslim da Sunan Abi Dawud, makaho ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ya ce gidan shi nesa yake, bayar da ɗan jagoran da ya dace, kuma garin Madina yana iya hitowa kunama ko maciji ta bige shi, kuma gidan shi na da nisa. Annabi ya bashi uzuri ya ce je kai sallah a gida. Amma bayan ya juya ya kira shi, ya ce in an yi kiran sallah kana ji? Ya ce to ka zo masallaci. Saboda irin makahin nan ne wanda suna iya kawo kansu masallaci. To in dai irin wannan ba a bashi uzurin ya zauna gida ba, to kaga kai ba zance a baka uzuri, kai da idanunka biyu da hannayenka biyu da ƙawahunka biyu, wani lokaci ma za ka isko mutum kusan masallaci yake. Wa man salla khalfa imamin, duk wanda ya salla bayan wani liman, falam yaqtadi bihi, kuma bai yi koyi da limamin ba, to fala salata lahu, to bai da sallah. Wannan wata mugunyar dubara ce da 'yan bid'a ke yi. Idan dan bid'a yana wurin da Ahlus sunna ke da ƙarhi, musamman a zamanin magabata wanda sunna na da ƙarhi, in an ga baka zuwa sallar jami'i an san menene alamar minahiki ne ko dan bid'a. To sai ya zo ya yi kabbara tare da mutane, amma bai da nuhin bin liman din. Sallar tashi daban, fatihar shi daban, ruku'in shi daban, amma yana dan sa liman gaba. An fahimci wannan? Kamar ya dan sa liman gaba, ya yi kabbara har ma shi ma sai ya tashi kabbara. Ku kuna tsammanin liman yake bi, amma shi ba yana bin liman. To har yanzu waɗansu 'yan bid'a kamar 'yan Shi'a suna yi musulmai haka. In ya ga in ya ware ya bar zuwa masallaci, za a ce eh, ta tabbata kenan wani ɗan Shi'a ne, bai bin musulmai sallah. To sai ya rinka zuwa masallaci, in kun yi kabbara yana dai biye da ku, yana dai raka ku haka, saboda mai bai son ku gane shi, yana ƙoƙarin ɓoye aƙidar shi. To irin wannan bai da sallah. Wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, umarni da alkhairi da hani da banna ana yi bil yadi da hannu, wal lisani ana yi da halshe, wal qalbi in hannu ya gagara, halshe bai samu dama da yanci ba, to sai ka kyamaci abun a zuciyarka, amma bila saifin, ba a sa takobi. Wannan shine da'awa ta Ahlus sunna kenan. Ahlus sunna zai hana bannar da yake iyawa da hannun shi. A gidan shi ana banna, ana sauran kiɗa, sai ya kashe rediyo ko ya cire hutar, ya yi aiki da hannu. Ko kuma misali inda harshe ne yake iya magana, makwabcin shi na ɓanna, sai ya zo ya mai nasiha, ya mai wa'azi. In ya yi wa'azin, ya yi nasiha, ba a karɓa ba, ko abun ya yi ƙarhin shi, maganar ma bai da damarta, to sai ya kyamaci abun a zuciyar shi. To amma ku lura, ba za ka ce ka kyamaci abu a zuciyarka ba kuma kan kana abuta da mai yin shi. Kamar yadda za ga waɗansu ana zaune a fada ana belot, ana caca, ana teta ko ana dara, shi fa bai yi. Ku ji tsoron Allah, wannan abin da kuke bai da kyau, amma kuma yana zaune tare da su. To abokin barawo barawo ne. A lokacin ko 'yan sanda suka zo kwashe su, ai ba za su ƙyale ka ba, za a ce abokin barawo barawo ne. Da haka in kana kyamar abin da mutum yake yi, in yana ɓannar, ba za ka zo ka zauna ba tare da shi. To amma kun ga su Khawarijawa da takobi suke al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Haka Mu'tazila, kun san su Mu'tazila yana daga cikin rukunnan aqidar su guda biyar, Sukan ce akwai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. In ga kalmar sai ta birge ka, amma su abin da suke nuhi da shi shine in shugaba bai adalci kawai su tumbuke shi da takubba da ƙarfin tsiya, su ce ka bar kujeran nan. To haka khawarijawa a ƙasar nan ma, lokacin da mutane da yawa ba su fahimci sunna ba, sun yi aiki da wannan ka'idar ta khawarijawa. Shi sai ga sun ɗauki sanduna ko kuma ga sun ɗauki bulalai sun rinka zagaya duk inda suka ga mace da sama budurwa da samari sai a zane su a ce kun gida, ko kuma a rinka bibiyar gidajen karuwai ai ta zane su. Don an yi wannan, wanda wannan asali ba manhajin Ahlus sunna ba ne. Ka bari gwamnati ta yi, gwamnati ba ta yi ba ruwanka. Shi shugaban shi zai jawabi gaban Allah. An fahimci wannan? Kamar yanzu ne ga wani bai sallah, ka ce ba zai yi sallah ba, to zan yi mai sallah. Wa ya saka? Shi Allah zai tambaya ba kai ba ko? To haka abin da ya shahi harakar tsayar da haddi, hana banna da sauransu, Allah ya ɗora ma shugabanni su yi wannan. In sun yi za su tsira gaban Allah, ba su yi ba gobe kiyama su Allah zai tambaya. Ina ganin da yawan ku sun san lokacin fima, rigimar fima da aka yi. Ha? Rigimar fima da aka yi, an yi ta karye gidajen kale-kale. Waɗansu malamai, akwai wani daga cikin malamai, saboda wannan rigimar ma aka sa mai malam mai kale-kale, shi daga nan sunan ya bi shi. Ina tuni ana dab da magariba mutane suka hito, ana ta zanga-zanga a yankunan unguwarmu. Me yake faruwa? Sai aka ce jihadi. Ce me jihadin? Ana bibiyar gidajen kale-kale da gidajen giya. In an rosa gidan giya, kuɗin da ke sai a ce ganima, Allahu akbar. Wani daga cikin yannunmu da ya ji lamarin ya yi kamari, ya hito da kasuwa, aljihun shi na cike da zaton shi, ko zube shi bai tsaya bai yi arwalla. Aka ce arwalla, ke ce wai in ya mutu ya mutu da arwalla, saboda shahada da arwalla kenan. To wannan duk hayaniya ce wadda an yi ta, wadda asalinta bata dace da sunna ba. Idan banna ta zo, shugabannin musulmai suke hanawa, malamai wa'azi suke, su karantar, su yi bayani bila saifin, ba da takobi ba. To kun ga wannan zai bambanta muku daga cikin bambancin salafiya da bambancin khawarijanci, akwai wannan mas'alar. Duk inda kaga mutane sun ɗauki makamai sun koma gehe, sun shiga daji, suna yaƙar shugaban musulmai, suna halattar da jinin musulmai, ko da sun kira kansu 'yan salafiya, to khawarijawa ne, ba 'yan salafiya ba ne. Ya kamata jama'ar musulmai su fahimci mi ake nuhi da salafiya. Idan aka ce salafiya, ababe guda uku ne, ba daɗi, ba ƙari, ba ragowa. Shine Ƙur'ani da sunna a bisa kan fahimtar magabata. Suwaye magabata? Sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'i. Wato addinin da kake yi na salafiya shine kai addininka baka yadda kai komai ba a ciki sai in ya zo a Ƙur'ani ko sunna a bisa kan tsarin magabata. Shine ma'anar salafiya. Amma an wayi gari kalmar salafiya kafofin sadarwa sun ɓata ta, 'yan jaridu na fassarar ta bisa kan ma'anar da ba ita ce ma'anar ta ba, ko kuma turawa a kafofin sadarwarsu ko kuma a gidajen jaridunsu suna fassara salafiya da mummunar fassara. Wannan duka maganganu ne na ƙarya. Kamar yadda ka san kalmar musulunci sun yi ƙoƙarin ɓata ta da nuna cewa kamar da ta'addanci da musulunci tare suke, to haka ne kalmar salafiyya ita ma. Kamar yanzu an ce jihadist, ai ɓata sunan jihadi ne ake. Ita wannan kalma ɗin ta almujahidu kalma ce ta musulunci, amma wani yana ɓanna sai aka jingina mai ita, sai ya kai da an gai kalmar ma kana ganin muninta bayan kalma ce mai kyau. To wannan yana daga cikin yaƙin da makiya addini ke muna, masu yakar musulunci, sai su ɗauki 'yan ta'adda sai su ba su sunan musulunci. In an zo ana fassarar ta'addancin sai a haɗa kalmar da kalmar, ta yadda da an ce al-islam kana ji a tunaninka cewa ta'addanci ake magana kai, da an ce as-salafiyya kana tunanin ta'addanci ake magana, da an ce al-jihadu kana ganin shine kawai kashe musulmai ko kashe mutane da zubar da shi. Da haka ya dace ga malaman musulunci da al'ummar musulmai, duk wanda ya bayyana to ku kira shi da sunan shi, kar ku yadda ku karɓi suna a bakin kahirai. Wani ya bayyana yana ta'addanci sai aka ce jihadist, kar ku ga haka, ku ce mai bakhawarije, haka ne sunan shi na musulunci.
Wani ya bayyana yana kahirtar da musulmai ba kan haƙƙi ba, to sai a kira shi da bakawariji. Kowa a kira shi da sunan shi. Yanzu ko rebel da ake cewa ba suna ba ne da musulunci. 'Yan tawaye wanda suke koma gehe, sunansu a musulunci ahlul baghi, masu ƙetare iyaka. To in ya zamanto muna karɓan sunaye daga waɗanda ba musulmai ba suke fassara kuma, to sai a waye gari abu na musulunci muna inkarin shi ba mu sani ba. Shi yasa yanzu akwai wuraren da in ka je ka ce kai salafi ne, sai hankalin kowa ya tashi. Ɗaya daga cikin uwa ya taɓa, aka taɓa kiran shi a police station, aka kira shi a komisariya, sai komisar ɗin ko ɗaya daga cikin jami'an tsaro yake tambayin shi, kai mice ce aƙidar ka? Sai ya ce salafi. Inda kaga yake ce wani, inda kun ga yadda ya zabura, wato kamar ya ga wani ɗan ta'adda. Wani ya taba gani na rubuta Abu Ja'far Ibrahim ibn Yaqub as-Salafi, da ya kalla ya ce kai as-Salafi? Ya ce eh, as-Salafi ne. Saboda shi a tunanin shi ya saurari su Jazira, su France 24, su wani BBC, su me su kaza, su yake bibiya. Sun nuna mai cewa da an ce salafi dan ta'adda ne. Na ce mishi akalla mun yi shekara 7 da kai, ba ka taba gani na yanka ko da reza? Saboda in irin waɗannan ne za ka yi shekara 10, 7 da mutum bai maka wani sharri ba. Sannan kalmar salaf, ka je ka ɗauki duk wani littafi na musulunci wanda ya damu da aƙida, sai ka ana bayanin salaf ciki. Ɗauki risala wannan da ake karatu na fiqh a zaure, a muqaddimar ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani cewa ya ai koyi da salaf. Shine ma'anar salafiyya ne, koyi da sahabbai, koyi da tabi'ai. Kada mu yarda a rinka bata kalmomin musulunci. Wani matsoraci kuma sai ka ji ya ce to ku bar ce kuma kanku yan salafiyya, tunda sunan ya lalace. Wani ko muhadara za ka in dai ka sa sunan sai ya ce kai ka cire sunan nan. To mun ji a cire saboda me? Wai saboda an bata sunan. To in ba mu tsaya muka yi bayanin kalmar ba, yaushe za a gane ta? Kamar yanzu kawai dan waɗansu na ɗaukar musulunci ta'addanci, sai ka ce mana mu bar kiran kanmu da musulmuna. To za a waye gari ba mu da suna kenan, saboda ai musulunci an bata sunan shi. To shi kenan sai ka ce to a bar aiki da kalmar Islam, a bar aiki da kalmar al-muslim, to a koma cewa mai mu'min. To za ta bata da su ma, ita ma za a bata ta. A bar ce makai Ahlus sunna, ita ma za a bata ta. Yanzu yan Boko Haram mi suke kiran kansu? Jama'atu ahli sunna lidda'wati wal jihad. To kenan kalmar sunna ma a bar gai. Da haka ababe ne ya kamata a rinka tantancewa. Kamar yadda idan barawo ya sata yana musulmi, wannan bai shahi musulunci ba. To haka in ga mutum yana ta'addanci, wannan bai shahi salafiyya ko sunna ba. Wal masturu min al muslimina man lam tadhhar lahu ribatun, wanda an mai sutura, mai ruhin asiri daga cikin musulmai, shine man lam tadhhar lahu riba, shine wanda shakku bai bayyana gare shi ba. Ku duba ka'ida, in ka ce kai musulmi ne, ka bayyanar da musulunci, kana sallah, kana azumi, komai naka na musulunci ne a zahiri, to za mu yi mahukuncin cewa kai musulmi ne. Amma idan shakku ya bayyana gare ka, to dole a yi shakkunka. Ka ce kai musulmi ne, amma sai aka rinka ganin ka da waɗansu ababen da za su sa a tugumi musuluncinka, to dole a tugumi musuluncinka. Amma in shakku bai bayyana ba, to bai halatta a tugumi mutum. Wa kullu ilmin idda'ahu al-ibadu min ilmi al-batini lam yujad fil kitabi was sunna fa huwa bid'atun dalalatun la yanbaghi li ahadin an ya'mala bih wa la yad'u ilayhi. Nan al-imam al-Barbahari ya ce wa kullu ilmin, duk wani ilimi da ka sani wanda idda'ahu al-ibad, wanda zaka ji waɗansu daga cikin mutane suke da'awar shi, min ilmil batini, na cewa suna da ilimul batin, ilimi na batini, lam yujad, wanda shi wannan ilimin lam yujad kun ba a same shi ba, fil kitabi, a cikin Qur'ani, wa sunna, da sunna, fa huwa bid'atun, to bid'a ce, wa dalalatun, kuma bata ce. Wala yanbaghi li ahadin, kuma bai dace ga wani ba daga cikin musulmai, an ya'mala bihi, ya aiki da wannan ilimin, wala yad'u ilaihi, kuma bai halatta ga duk wani musulmi ba ya kira mutane zuwa ga wannan ilimi. Wannan maganar da Barbahari yake a nan wata magana ce mai hwaɗi. Asulin waɗanda suka ɓata a wannan babi su ne falasifa, filosof, waɗanda ake kira, kamar yadda muka saba bayani, Muka ce filosof ɗin na ana kasa su gida biyu. Akwai filosof ɗin da tsantsar kahirai ne, sauransu ba su ma yadda da addinin annabawa ba, ba su yadda da annabta ba, waɗansu su ma Allah ma ba su yadda akwai shi ba. Waɗannan daban suke. Akwai alfalasifatul masha'in ko kuma alfalasifatul muslimuna, yadda ake kiransu kenan, wai filosof ne amma musulmai. To su da suka aro ƙa'idodin masu gidajensu, Aristotle da makamantansu, da suka ɗauko ƙa'idodinsu, to wai sai suke so waɗannan ƙa'idodin su saita su su tahi tare da musulunci. To tsakanin sai suka yi saɓani, wai shin ƙur'ani da sunna akwai gaskiya ciki? Suna sun kamar annabi ya yi bayanin gaskiya, ƙur'ani ya yi bayanin ta, ko habaici ne ƙur'ani yake yi? In ya yi habaici, kai mai ƙwaƙwalwa sai kai zurgin tunani ka gano mi ake so a ce. Akwai wanda suka ce ma annabin bai zo da gaskiyar ba kwata-kwata. Akwai wanda suka ce eh, ya zo da ita, wai su ne masu daman, amma kuma a ɓoye take. Duk abin da ke cikin ƙur'ani da zai bayanin gaskiya rumuzi ne. Da haka sai su ce ma ƙur'ani yana da zahiri. In an ce wa aqimus salata, kai kana nuhin sallah ta kabbara da ruku'i da tasowa, sai su ce zahiri kenan, amma batini ba sallah ake nuhi ba. Asali filosof su suke da wannan aƙida. Kaga shi Ibnu Sina yana daga cikin wanda suka yada wannan aƙida, amma shi Ibnu Sina ai asalin gidansu ma gida ne na Shi'a batiniya. Uban shi ɗaya daga cikin masu da'awa ne na batiniya. To kaga dama 'yan batiniya suna da mai albatin wa zahir. To da haka sai suka raba musulunci, suka ce akwai zahiri akwai batini. To bayan su sai sufaye suka shiga wannan. Su ma za ku ga sufaye suna cewa akwai shari'a, akwai haƙiƙa, akwai zahiri, akwai batini. Shi ne sai ga an ce malam wane ya shekara 50 bai aiki da ƙur'ani, saboda ƙur'ani na gama garin mutane ne. Amma akwai haƙiƙa, akwai batini. In ka kai matakin haƙiƙa, komai Allah ne, kuma baka karɓan ilimi daga annabi, saboda wai su annabawa suna samun iliminsu ne ta hanyar Jibril. Su kuma 'yan ilimin batini na haƙiƙa sukan ce su suna karɓa ne daga Allah kai tsaye. Sai ga ya ce haddasa ni qalbi an rabbi, zuciyata ta bani labari daga Allah. To sai aka samu wannan. Haka 'yan Shi'a suna da wannan aƙida ta zahiri da batini. Shi yasa Khomeini yana daga cikin masu wannan aƙida ta zahiri da batini. Duk da shi asali Khomeini ya fituni ne ma da filosof, za ga yana kamba masu, yana girmamar da su, duk da cewa a ƙarshen rayuwar shi an ce ya yi nadamar shiga harkar filosofi, amma duk da haka bata shiga bane ta kalbace. Ko ya bar harkar falasifa, to ai shi'ar kuma tana nan. Wanda Khomeini yana ɗaya daga cikin wanda suka ci amanar al'ummar musulmai, saboda da yawa cikin musulmai sun ruɗe da Khomeini. Saboda me? Dan sun yi tsammanin wai Khomeini dan gwagwarmayar musulunci ne, yana gwagwarmaya ne dan karɓo Kudus, alhali kun ba haka bane. Da wannan filosofi din ce ya yaudar 'yan Ikhwanul Muslimun har suka kulla abuta da shi. Sai ya za ga tahiyar su Zakzaky asalin ta mice ce? Asalin tahiyar Ikhwanul Muslimun ce. Amma lokacin da aka yi wannan juyin juya halin na ainihin Iran wanda su Khomeini suka tayar, sai suka fahimci cewa wai Khomeini dan gwagwarmayar musulunci ne. Da haka sai aka waye gari suka shiga Shi'a saboda sun tasirantu da shi. An fahimci wannan? To da haka dai zancen cewa akwai wani ilmul batin, akwai wani ilmun miye, wannan duk shirme ne. Ilmul kitab wa sunna shine ilimi na hakika da zai kai ga Allah. Sai malai ce wa ayyuma imra'atin wahabat nafsaha li rajulin fa innaha la tahillu lahu yu'aqabani inna la minha shay'an illa bi waliyyin wa shahidai adlin wa sadaq. Ina ganin lokaci yayi ne ya kamata mu kwana. Gobe insha Allah ta'ala sai mu dawo a nan kuma mu dora daga wa ayyuma imra'atin. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.